الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun sake haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal bin Rabah da ke nan Ɗorayi Karama, domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin wannan littafi mai albarka, littafin Bulugul Maram min Jam'i Adillatul Ahkam na Imam Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wanda yau muna 23 ga watan ɗaya, wato 23 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1446, wanda shi daidai da 23 ga watan ɗaya, miladiya na Annabi Isa na da shekara 2000 wato da 25. Za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan littafi. Yau insha Allahu za mu tashi hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, wanda malam ya kawo. Wani Anas bin Malik, hadisi mai lamba ta 193 a littafin da ke hannuna na Tawdihul Ahkam min Bulugil Maram. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, idza kana ahadukum fi salati, idan ɗayan ku ya kasance yana cikin sallah, fa innahu yunaji rabbahu, to yana ganawa ne da ubangijinsa. Don haka fala yabsuqanna baina yadayhi, kada ya tofar da yawu ko majina ko kaki ta gaban alƙiblarsa, wala an yaminihi, kada ya tofar da yawu ko majina ta ɓangaren damansa, walakin an shimalihi, sai dai ya tofar ta ɓangaren hagunsa, shi ma tahta qadamihi, ƙarƙashin digadigansa. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin aw tahta qadamihi, ko dai ya tofar ƙarƙashin digadigansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito, don haka hadisi ne wanda yake ya inganta, babu matsala a kansa. Darasin da ke cikin wannan hadisi na farko shine ana koya mana cewa mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Idan aka ce ganawa, munajati, shine tattaunawa tsakaninka da wani, ka faɗa ya faɗa don a cimma wata matsaya. Sai sa Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najawakum sadaqa. A wani waje Allah ce, innaman najawa min ash-shaytani. A wani waje Ubangiji yake cewa, la khaira fi kathirin min najawahum illa man amara bis sadaqa aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fa sawfa nutihi ajran 'azima. Don haka manzo Allah ce, idan ɗayan ku ya kasance yana cikin sallah, to ka sani fa innahu yunaji rabbahu, yana ganawa ne da ubangijinsa. Lokacin da kake faɗin alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, kowace gaba a cikin wannan ayoyi na suratul Fatiha Allah yana maida maka. Hatta addu'o'in da kake yi, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, duk Allah yana amsa maka da addu'o'in da kake yi da jinjina da kake wa Ubangiji. Don haka mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa, ya san haka ko bai san haka ba. Wanda ya nuna mana cewa yana daga cikin hanyar da ɗan adam yake samun kusanci zuwa ga Allah shine hanyar sallah. Babu wata hanya da take saurin sadar da mutum zuwa ga Ubangiji Ka faɗa nan take a ji a amsa maka sama da kasancewarka kana cikin sallah. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Mafi kusancin lokaci da ɗan adam yake kasancewa kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake cikin sujada. A cikin sallah ma babu lokacin da ka fi kusanci da Allah sama da wannan lokacin da ka kafa goshinka a ƙasa ka ne wa Allah yabo subhanahu wataala. To saboda wannan kusancin da ka samu zuwa ga Allah, to shi yasa manzo Allah ya ce wa amma fi sujud, manzo Allah ya ce fajtahidu bid du'a. A cikin sujada ku yi ƙoƙari wajen yin addu'a saboda kun samu kusanci da Allah, kun matso kusa da Ubangiji subhanahu wataala. Manzo Allah ya ce fa qaminun an yustajaba lakum, tabbas babu kokonto za a amsa muku, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ka girmama sallar ka, ka girmama sallar ka. Ta ya za a ce dan adam dan uwanka saboda yana da mukami yana son ganawa da kai, sai ka kimtsa, sai ka shirya, sai ka sa kaya mai kyau, sai ka zaɓi lokacin da ya ce ka zo, za ka zo kuma cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, a buɗe maka ƙofa ka shiga, a buɗe maka ofis ka zauna. Ɗan adam ɗan uwanka ka zo ganawa da shi, ka zo yadda kake samun kamala, yadda kake samun nutsuwa, ina kuma lokacin da zaka gana da Ubangijinka. Don haka shi yasa lokacin ganawa da Ubangiji ake so mutum ya shirya, ya kimtsa, ka kawar da dukkan wani abu mai wari, ka kawar da dukkan wani abu mai cutarwa, ka yi shiga mai kyau. Ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ubangiji ya ce ku yi riko da ƙawa, ku yi riko da ado yayin da za ku zo masallaci, saboda za ka zo ganawa ne da Ubangiji. To kaga tunda kana ganawa ne da Ubangiji, kaga akwai buƙatar ka tara hankalinka waje guda, ka girmama wannan da kake ganawa da shi, shine Ubangijinka subhanahu wataala. Ka riƙa jin cewa ga Ubangiji kana ganawa da shi, wato shine ka bauta wa Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To duk wanda ya san girman wanda yake munajati da shi, to zai girmama wannan munajati. To mahaliccinka ne. Yanzu wannan sallar magariba da muka yi, mun gana da Ubangiji, mun yi wa Allah yabo, mun jinjina wa Allah subhanahu wataala, kuma mun yi addu'o'i, domin muna addu'a a cikin sujada, muna addu'a a cikin karatun Fatiha. To manzo Allah ce to ka sani, idza kana ahadukum fi salati fa innahu yunaji rabbahu. Idan ɗayan ku ya kasance yana cikin sallah, to ya sani cewa yana munajati ne da ubangijinsa, yana ganawa ne da ubangijinsa. To kaga ka girmama sallar ka kenan. Fala yabsuqanna bayna yadayhi, kada ka tofar da majina ko yawu ko kaki bayna yadayhi ta gaban alƙiblanka. Yin haka din akwai wulaƙanta Ubangiji, tunda kana ganawa ne da Ubangiji, to kaga bai kamata kuma ka tofar da majina ta fuskar alƙiblarka ba, bai kamata ka tofar da kaki ta fuskar alƙiblarka ba nan da kake sallah. Shine manzo Allah ce kar ka sake ka tofar ta gaban alƙiblarka. Wala an yaminihi, haka nan kar ka tofar wato ta damanka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan ka girmama dama. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, akwai mala'iku da suke rubuta ayyukanku, wato dama da hauni, suna rubuta duk abin da kuke aikatawa. To tofar da majina ko kaki ta ɓangaren damanka kamar cin mutunci ne ko rashin girmama mala'ikan da ke tare da kai a ɓangaren damanka ko ɓangaren hagunka. Sai mun Allah ce walakin an shimalihi, sai dai ka tofar ta ɓangaren hagu, shi ma tahta qadamihi, ƙarƙashin digadiganka. Lokacin da manzo Allah yake wannan magana, masallacinsa da masallatan da suke zamaninsa sallallahu alaihi wasallama duk ba a san waɗannan kafet ɗin ba. Masallaci ne rairayi, masallaci ne ƙasa turɓaya, a haka ake sallah, a haka ake sallah a zamaninsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka shi yasa ya ce ko ka tofar ƙarƙashin ƙafarka, sai ka buɗe ƙasa da ƙafarka, sai ka tofar da majina ko kaki ko yawu da ke bakinka, sai ka sa ƙafarka kuma ka shure ka rufe wannan ƙasar. Domin da Allah ya ce tofar da majina a masallaci kuskure ne, wa kafaratuhu, wato wa kafaratuhu dufnuhu, kafararsa shine ka rufe wannan majina. Har in kai kaki ka tofar a masallaci, manzo Allah ce laifi ne babba, domin ya ce yana daga cikin laifuffuka da aka nuna mun wanda al'umma ta suke aikatawa. Daga ciki akwai tofar da majina, mutum ya tofar da kaki a cikin masallaci. To in kana so Ubangiji ya yafe maka wannan laifi da ka aikata, to ka rufe, ka rufe. Da kansa sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai ya hangi kaki ko majina da aka tofar ta ɓangaren alkibla.
Yayi taku ɗaya biyu, ya sa hannunsa mai albarka, ba wani ya sa yayi ba, da kansa yayi, sallallahu alaihi wasallam. Domin la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, kada ka rena kyakkyawa aiki, wataƙila da wannan Allah sai ya ji kanka ya gafarta maka. Da haka sai manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka da kansa ya kankare, sallallahu alaihi wa sallam. To wannan hadisi yana nuna mana tsaftace masallaci, kawar da dukkanin wani abu wato wanda yake hatta abin da yake wato datti ko abin da yake ƙazanta, ko da bai kai najasa ba, to ai ƙoƙari a kawar da shi daga masallaci. Kaga dai ai kaki, majina, wannan duk ba najasa ba ne, ba najasa ba ne. Dan sun taba riga ba zai hana rigar ka ta yi sallah ba. To amma aka ce a fitar da su daga masallaci domin me? Ba dan tsarkake masallacin ba, sai dan tsaftace masallaci, a tsaftace masallaci. Sannan kuma abin da yasa aka ce ka rufe, saboda kaki da majina suna daga cikin abin da ɗan adam baya so ya gansu, ba su da daɗin gani. To kuma masallaci wuri ne na haɗuwar al'umma, wuri ne na haɗuwar jama'a. To ko kar ka cutar da mutane, domin da Allah ce fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza bihi banu adam, domin mala'iku suna cutuwa da irin abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. To lokacin da ka tofar da majina, ka tofar da kaki a masallaci, har wani ya gani hankalinsa ya tashi, ya ji kamar zai yi amai, zuciyarsa ya tashi, to wannan cutar da shi da kai ba shi kaɗai ba, hatta mala'iku ka cutar da su. Za ka ce sai aka ce ka rufe. Yi ɗin ba shine laifi ba, rashin rufewa shine laifi. Allah sa mun gane. Don haka a tsaftace masallaci. Duk wani abu da ka zo ka gani a masallaci na ƙazanta, ko wani abu da ka gani a masallaci na najasa, ko wani abu da ka gani a masallaci wanda bai dace ba a ga wannan abu a masallaci, to ai ƙoƙari a kawar da shi. To shi ne manzo Allah ya ce kar ka tofar ta alƙiblarka, nuni ga cewa alƙibla tana da muhimmanci a lokacin sallah. Alƙiblarka tana da muhimmanci a lokacin sallarka. Sannan kuma wani hadisi ya nuna mana girmama ɓangaren dama, ɓangaren dama. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Shi ya halicci daman kuma shi ya halicci hagun, kuma ya fifita ɓangaren dama akan hagu. Haka Ubangiji ya ga dama, da ya ga dama kuma da hagun za a fifita akan ɓangaren dama, amma Allah ya fi son me? Dama. Shi yasa take cewa Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace kana Rasulullahi yujibuhu at-tayammun, farawa da dama yana ƙayatar da manzon Allah wajen alwalarsa da sauransu. To sannan kuma hagu ana yin abubuwa ne waɗanda suke marasa daraja, ko wasu abubuwa wanda suke tattare da kazanta, to sai a yi su da hagu. Dama sai a yi wasu abubuwa wanda suke da daraja da shi. To shi yasa manzo Allah ce kar ka tofar da majina ta ɓangaren damanka, sai dai ka tofar ta ɓangaren hagunka, shi ma ka tona ƙasa sai ka tofar. Yanzu kaga iyayenmu da me ake sawa a masallaci na tofar da yawu? Ha? Kutu ko? Eh, in ka zo masallaci sai ka gani, sai ka ga an ajiye shi, da haka sai ka tofar da yawu a ciki. A wata ruwaya manzo Allah ce ko dai mutum yayi haka, sai ya kwatanta musu, ko dai mutum yayi haka, sai manzo Allah ya tattaro gefen rigarsa, sai ya tofar da yawu a ciki, sai ya mutsike shi. Sai manzo Allah ce ko dai mutum yayi haka, ko ba mu gane ba? Sai manzo Allah ya kwatanta musu a aikace don su gani. In ya zamanto labudda sai ka tofar, da so samu ka haɗe, to amma kuma babu wanda ya wajabta maka sai ka haɗe. In kana da buƙatar ka tofar da shi, ka tofar da shi. To amma kuma in za ka tofar ɗin, to ka kula da wasu al'amura kamar haka, ka kula da ladduba kamar haka. Kar ka tofar ta gaban alƙiblanka, kar ka tofar ta ɓangaren damanka, sai dai ka tofar ta ɓangaren hagunka, ko kuma ka ɗauke bakin riganka ka tofar a ciki, sai ka mutsike, sai ka saki riganka. To yanzu kuma kaga ai muna da hankacif ko? Muna da hankacif, ko kuma ka ciro hankacif ɗinka sai ka tofa a ciki. Kaga kai kanka baka gani ba, al'ummar da suke sallah tare da kai ba su gani ba, sai dai kawai sun ji sautin, shi ma jin sautin ma ba abu mai daɗi ba ne. Da haka sai ka mutsike, sai ka sa a aljihunka. In ka fita ka je gida kuma sai ka wanke, ko ka ba iyalinka ta wanke maka. Amma kar ka faɗa mata abin da yake jiki, sai ka ce mata kawai ki wanke min wannan, kaga sai ta sa kayan wanki ta wanke maka. Wannan yana nuna mana kuma addinin Musulunci addini ne na tsafta. Duk wanda ka gan shi yana sabo da ƙazanta, to ba Musulunci ne koya masa ba. Addinin Musulunci addini ne da aka gina shi akan me? Akan tsafta. An gina shi ne akan tsafta. Ba a yarda da ƙazanta ba a Musulunci. Kula da tsaftan jiki, kula da tsaftan baki, kula da tsaftan abin da ya shafi al'aura da sauransu. Ba a so mutum ya saba da ƙazanta.
Manzo Allah ya fi kowa tsafta, sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa tsafta. Haka da aka tambayi Ummu Aisha mai manzo Allah yake fara yi idan ya zo gida, ta ce asuwaki. Asuwaki yake fara yi, saboda me? Ya fi kowa tsafta, domin shi ya zo da tsafta kuma shi ya koya mana tsafta, sallallahu alaihi wa sallam. Baya son a ce ga wani abu mai wari yana fitowa tattare da shi. To kaga ba a so ka riƙa cutar da mutane. Hadisi na gaba, wa anhu qala, ya ce kana qiramun li Aisha, Nana Aisha tana da labule, radiyallahu ta'ala anha, satarat bihi janiba baitiha, wanda ta suturce ɓangaren ɗakinta. Fa qala an-nabiyyu, sai manzo Allah ce da ita, amiti anna qiramaki hadha, ki kawar mana da wannan labulen naki, inji manzon Allah. Fa innahu la tazalu tasawiruhu, domin bai gushe ba hotuna zane da ke jikin wannan labule, ta aridu li fi salati, yana bujuro min a cikin sallata. Rawahu al-Bukhari wattafaqa ala hadithiha, wato sun yi ittifaki, akwai hadisin Bukhari da Muslim, hadisin na Aisha fi qissati Ambijaniya, dangane da kissan Ambijaniya, wato doguwar riga ce aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai zane a jiki. Manzon Allah da ya idar da sallah sai duk kunkune rigar, ya ce ku kai wa Abu Jaham, ku kai masa, ku ce masa ya bani mara zane, a kawo min ambijaniya mara zane, amma wannan akwai zane a jiki kuma yana ɗauke min hankali a cikin sallah, don haka ku kai masa. Ya yi kyautar rigar ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kawo masa kyautar riga, sai ya ce to wannan rigar tana ɗauke min hankali a cikin sallah, don haka ku maida wa Abu Jaham, ku ce masa ya bani mara zane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan wannan din yana ɗauke min hankali a cikin sallah. Wa fihi, a ciki ma manzo Allah ya ce fa innaha alhatni an salati, ya shagaltar da ni, rigar ta shagaltar da ni gaban sallata, ina cikin sallah zanen da ke cikin rigar ya ɗauke min hankali. Sai manzo Allah ya ce a canza masa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi ya nuna mana na farko abin da za mu koya a cikin wannan hadisi shine mutum ya kawar, yayi nesa da dukkanin wani abu mai ɗauke hankali a cikin sallah. Duk wani abu wanda zaka sa shi ko ka kafa shi a gabanka yana ɗauke maka hankali a cikin sallah, to ka yi ƙoƙari ka kawar da wannan abin. Hoto, zane, ko wani aiki kake yi, to ka yi ƙoƙari ka kawar da aikin a gefenka, ya zamanto lokacin da kake sallah ɗin nan idanunka baya kallon komai face nan inda kake kafa goshinka. Da haka kar ka sa wani abu a gabanka mai ɗauke hankali wanda zai riƙa ɗauke maka hankali a cikin sallah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ga labule a gabansa, labulan kuma akwai hoto a jiki. Manzo Allah ya ce a je a cire wannan labulan. Ya gaya wa Nana Aisha ta cire wannan labulan, shine amiti anna kiramaki. To kuma wannan ya nuna mana in wannan ya zamo haka, to haka nan hotuna dai na ɗan adam su ma a kawar da su a wajen sallah, duk da yin su ma gaba ɗaya bai kamata ba, haramun ne. Wanda Allah ce la yadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala suwa, mala'iku ba sa shiga gidan da aka ajiye hoto ko kare, mala'iku ba sa shiga nan gidan. Duk wani gida da ka sani da kare ko hoto frame wanda aka ajiye na amarya da ango wanda aka sakale a gidan, ko wani mutum mutumi ko wani gunki na tarihi ko kare ko ɗan kwikwiyo ne, mala'iku ba sa shiga wannan gidan. Mala'ikun rahama kuma, amma mala'ikun azaba kan za su shigo don su azabtar da kai, amma mala'ikun rahama ba sa shiga gidan. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibrilu ya yi masa alƙawari zai kawo masa ziyara, kuma ya ga lokaci da ya sa masa ga lokaci ya wuce kuma bai zo ba. Yace na sani ba sa saba alƙawari, duk akwai matsala, akwai abin da ya hana shi zuwa. Da aka bincika sai aka tarar da wani dan kwaikwayo a gidan manzo Allah. Manzo Allah ya ce a fitar da shi. Ana fitar da shi sai ga bayyanar mala'ika Jibrilu. Manzo Allah ya tambayi Nana Aisha yaushe wannan karen ya shiga, tace wallahi ni ma ban sani ba. To shine ya tambaye shi ya ce ai ba ma shiga gidan da manzo Allah da ya tambayi mala'ika Jibrilu, ka yi min alƙawari zaka zo a daidai lokaci kaza kuma baka zo ba, ka haura lokacin. Yace ai mu mala'iku ba ma shiga gidan da aka sa hoto ko gidan da aka ajiye kare, ba ma shiga nan gidan. Da aka hoto haramun ne. Masu sana'ar hoto zane haramun suke ci, wutar balbal suke ci. Duk wanda mai zane mai hoto sana'ar zane ba, zane ka zane a wajen mai aski, a zana hoton mutum yana zaune gashi ana yi masa aski, ko zane a gidan saloon, shagon saloon, a zana hoton wata mace ana yi mata gyaran kai, Ko zane a ko'ina, zane na ɗan siyasa, zane na wani malami, wannan ma shi ya fi fitina ma. Ya fi kowanne fitina, ya fi kowanne hatsari. Domin sukan yana zamantowa wasila, yana zamantowa tsani zuwa ga bautar wani Allah. Kuma shine farkon abin da aka fara yi na shirka a doron ƙasa, an biyo ta kan hanyar hotuna ne. Shine farkon abin da ya halakar da mutane, hoto. In ka ji ana shirka shirka, Allah ya halakar da mutane akan shirka. Farkon abin da ya assasa shirka a doron ƙasa hoto ne. Hoto ne. Yanzu ba gashi muna gani ba. Hotuna, ana roƙon hotuna, ana neman kariya daga hotuna. Ga mutum ya sa hoto a wuyarsa, wai wannan hoton shine zai kare shi. Ina ka bar Allah to? Ina ka bar Allah? Ba abin da zai maka wallahi. Amwatun ghairu ahya. Matattu ne wallahi, ba rayayyu ba ne, ba abin da za su yi maka. Hoto da hannu aka zana. Za ka dogara ga Allah, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Da haka in baka sani baka sani, irin waɗannan hotuna su ne sila, tsani da suka kai zuwa ga shirka a doron ƙasa. Mutanen Annabi Nuhu su ne farkon al'ummar da Ubangiji ya aiko musu Annabi Nuhu. Ka koma tarihi kamar da al-Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, mutum mutumi suka yi irin waɗannan hotunan shehunnai da ake yi, irinsa suka yi suka ajiye, ana bautar Allah, ana bautar shehunnai. Daga ƙarshe ma sai aka ajiye bautar Allah ɗin, sai aka dawo duk abin da ake nema a wajen Allah su ake nema a wajen su. Duk abin da ake ji a wajen Allah na tsoro ko abin da ake nema a wajen Allah na amfani, sai aka ajiye Allah ɗin, sai ake nema a wajen waɗannan mutanen. Har ta kai ga an aiko musu Annabi Nuhu, saboda yadda suka yi zurfi a cikin shirka, suka yi wa kansu wasici, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uqa wa nasara. Da haka manzo Allah ya ce wannan labule na Aisha ba mutum mutumi ba ne, hoto ne kawai na zane mai ɗauke hankali. Manzo Allah ya ce aje a canza masa. To akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma umirtu an aksu al-hijara wa tin, ya ce ni ba a umarce ni na suturce ko na sanya tufafi wa bango ba, duwatsu da tabo, ba a ce da ni na saka musu riga ba. Dukkanin labule da ake sawa a gida, idan ba wajen da ake buƙata ba kamar ƙofa ko taga, duk inda ka sa labule ka aikata abin da yake ba daidai ba, ka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali kamar nan a ce falo ne na wani babban mutum, kawai haka kawai sai a sa labule nan, ba ƙofa ba taga ba komai, sai a sa labule a kai can bangon, a sake ɗauko labule daga can a kawo nan, a zo a ɗauko daga nan. Har ma akwai waɗanda wannan ma shine sana'arsu, wannan decoration ɗin. Sun iya haɗa labule su kewaye maka falonka da wannan labulen, ka biya su kuɗi mai yawa ake biyan su. Wannan saɓa wa Allah ne, manzo Allah ya hana. Yace Allah bai ba mu dukiya don mu tufatar da bango ba. Allah bai ba mu dukiya ga mutane suna yawo tsirara, ka je kana tufatar da bango, sai mai kuma dan kasa. Wasu labulen ma ka ji kuɗin da ake kashewa don siye su. Akwai labule na 200,000, akwai mai kwantiragin labulen gaba ɗaya sai ka biya shi miliyan kaza. Kawai a zo a aikata abin da ya saba wa Allah da manzansa. Don haka labule idan ba wajen da yake buƙata ce ta ɗaki ba, don a hana leƙowa, don kada idanun mutane ya taho kai tsaye ya leƙo abin da ke faruwa a cikin ɗakin, to shi ma kaga buƙata ce sai a sa. Kaga shi ma in aka sa ai ba jikin bango aka rufe ba, a an rufe ƙofar shigowa cikin ɗakin. Amma haka kawai ka sa labule, manzo Allah ya hana, in dai ba buƙata ce ta taga ko window ba. Manzo Allah ce da ita ke kawar, sai ta kawar, saboda yana shagaltar da ni a cikin sallah. Haka nan hoto, kamar yadda muka yi magana, hoto a bayan riga ka shigo da shi cikin sallah, wannan bai dace ba, saboda za ka ɗauke hankali. Wataƙila hoton nan da ke bayan ka wani mutum ne wanda kowa ya san shi. Yanzu ka zo sallah da hoton Buhari, Janar Buhari a bayan rigarka, tsohon shugaban ƙasa. Wani yana sallah yana Allah ya isa, Allah ya tsine albarka, yana sallah yana tsinuwa. Ka haɗa shi da aiki, wanne zai ji, da tsinuwar ko da sallar? Yana Allah ya isa, kaga za ka ɗauke masa hankali. To musamman kuma hoto irin na malamai, wannan ma ya fi tsanani kamar yadda muka faɗa ɗazu. Haka nan jesi mai ɗauke da lamba da suna na wani ɗan wasa wanda kowa ya san shi, ya san shi gwani ne wajen cin bal, gwani ne wajen ɗago free kick, gwani ne wajen kaza, gwani ne wajen kaza. Kuma ka zo da jesinsa a masallaci ana sallah, wanda yake bayanka kuma dab da bayanka masoyin wannan ɗan ƙwallon ne. To kaga dole ka raba masa hankali, in ji shaiɗan. Wai shaiɗan ya ga wani a masallaci Kuma ya je gidan giya ya ganshe, ce kai kana raba min hankali idan can can in ban san a ina kake ba, na je masallaci na ganka, na zo nan gidan giya ma na ganka, kai a ina kake ne? Sai duk dan uwan ɗayan ne, shi ma shaidanin ne. To da haka in ka zo sai ka raba masa hankali, zai ji da sallah ne ko zai ji da tuno da ciyaciyan wannan ɗan ƙwallon? Shi yasa ga wani lokaci ana sallah mutum shi kaɗai yana haka kawai da kai, irin karan ba daɗi kenan. Ya tuno lokacin da suka kama su suka ce su 5-1 ko suka ce su 3-1, kuma shi wannan ɗan wasan shi ya ci biyu ko shi ya ci uku. Da haka wannan ciyaciyan ƙwallon shi zai ta reflecting a cikin zuciyarsa, ya ɗauke masa hankali lokacin da yake sallah. An gane ko? Da haka duk abin da zai shagaltar da kai gabarin sallah, ka kawar da shi gabarin alƙiblan ka. Ko amarya ce, amaryarka idan za ka yi sallah ta tashi daga ina? Ta tashi daga gaban alƙiblanka ta koma baya, dan ita ma za ta raba maka hankali. Ta yi kwalliya, ta yi barbaɗa kumatu, ta yi barbaɗa wane ne, ta sa lakasera, ta sa konsela, ta sa waye, kuma ta zo gabanka tana murmushi, bawan Allah, kuma kana sallah, da dole ta raba maka hankali. Wanne za ka yi? Da haka sai ka ce da Allah ki dan masa, da Allah ki dan gefe, idan na idan da sallah din sai ki zo ki zauna, ba komai. Amma yanzu ba ta ke nake ba, ta ubangiji na nake, kar ki bata min sallah. Da haka sai ta tashi ta baka wuri kai sallah. Ai yana daga cikin dalilin da ya sa ma aka hana yin sallah a tsakiyar hanya, saboda wuri ne na shigewar mutane, za su ɗauke hankulanka, za su ɗauke hankalinka ga barin sallah. Yana daga cikin dalili da aka karhanta yin sallah akan hanya. Kai iya ƙoƙarinka ka samu masallaci, in kuma ka samu wajen kai sallar ka a waje, ba cewa kai sallar ka ba ta yi ba, amma ko shakka babu wanda ya sallah a masallaci ya fi ka nutsuwa, dan shi ba a samu abubuwan da suke ta gittawa a cikin idanunsa ba. Kai kuma abubuwa da dama sun shige. In ka ji ƙara ka ɗaga ido, mai mashin ya zo shigewa ka ɗaga ido ka gan shi, wata yarinya ta zo shigewa ka ɗaga ido kana kallonta, wani ma ya yi ta binta da kallo, kawai juyawa alƙibla ne ba zai iya ba, amma dai tun daga nesa ya ƙure mata kallo, kuma ana cikin sallah. Da haka ana so kafin ka shiga sallah ka kawar da dukkanin wani abin da zai ɗauke maka hankali, musamman a gaban alƙiblanka, ko na ƙara ko na sauti ko na gani, ka kawar da shi gabarinka. Bai kamata ba ka zo kana sallah kuma ka kunna waƙa, ka sa MP ka kunna waƙa, kuma ka zo kana sallah, wanne za ka yi? Za ka duk wani abin da zai shagaltar da kai ta hanyar sauraro, ko duk wani abin da zai shagaltar da kai ta hanyar gani, ko duk wani abin da zai shagaltar da kai ta hanyar tunani a cikin sallah ka, to kai ƙoƙari ka kawar da shi, saboda me? Ka samu cikakken nutsuwa da ake buƙata. To shine manzo Allah ya ce fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati, wato hotuna ko zanen da ke jikin wannan labule bai gushe ba yana bujuro min a cikin sallata. Manzo Allah ya ce ki kawar. Sannan kuma sai hadisin ambijaniya, wanda ya nuna mana cewa an yi wa manzon Allah kyauta, kyauta na riga, riga mai kyau aka kawo manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana masa kyauta kuma ya karɓa, yana karɓa, amma baya karɓan me? Baya karɓan sadaka. Me yasa manzo Allah baya karɓan sadaka? Me yasa kuma yake karɓan zakka? Me yasa yake karɓan kyauta baya karɓan sadaka? Ha? Mun sani Allah ne ya hana, to amma me hikimar? Saboda ita sadaka datti ne, da kuma bai dace ka ɗauko dattinka ka sauke a gidan annabi ba. An gane? Kyauta kuma girmamawa ne. Da haka shi yasa kyauta ana yi ne don a girmama mutum, sadaka kuma ana yi ne don a tausaya wa mutum. To shi manzo Allah ya fi ƙarfin ka ce Allah sarki har ya ban tausayi, ƙarya kake. Mutumin da Allah ya halicce shi da irin wannan halitta kuma ya zamanto ɗan gata a wajen Allah, sai dai ya tausaya maka. Haka ba kai sai ka ce ka tausaya manzo Allah ka bashi mai sadaka ba, baya ma ci, Allah ya haramta masa. Allah ya haramta masa. Da shi ba ma shi ba ma har zuriyarsa Allah ya haramta musu cin sadaka. Amma kyauta fa ana karɓan kyauta, yana karɓan kyauta har ma ya ba da tukuici. Sai yasa larabawan ƙauye da suka san manzon Allah yana irin wannan kyauta, yana irin wannan tukuici, ka bashi ƙaramin kyauta, in ya tashi baka tukuici sai baka sama da abin da ka bashi. Misali zaka bashi zakara, in ya tashi baka tukuici sai ya ɗauko tinkiya sai baka. To su kuma da suka fahimci haka sai suka riƙa zuwa daga ƙauyuka da kyaututtukansu a hannu. To rannan sai aka yi rashin sa'a, kamar da Imam Bukhari ya kawo a cikin Al-Adab al-Mufrad, wani ya kawo kyauta ya ba manzon Allah, kuma sai aka yi rashin sa'a babu abin da za a bashi na tukuici sai ɗan kaɗan, sai aka ɗauka aka bashi. Sai tsaya ce me wannan, ya na ga haka? Sai ce me ya faru?
Ya ce kai da aka baka kyauta kakan ninka abin da aka baka, kuma sai ka bani wannan fi sabilillahi. Sai manzo Allah ya ce to daga yau na daina karɓan kyaututtuka na mutanen ƙauye. Ka san shi mutumin ƙauye ba shi da hankali wasu lokuta. Wai haƙuri yan uwana, ni ma din daga can nake, amma yawanci ba su da hankali. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasul. Zaka iya samun ba ƙauye da gidadanci da hauka da sauransu. Shi yasa wani da ya zo ya manzo Allah irin tambaya, ya zo ya ce waye ne Muhammadu ne a cikin ku? Ga manzo Allah ga sahabbai, ya ce waye ma? Aka ce gashi nan. Ya ce kai ne? Eh. Ya ce to wajen ka na zo. Manzo Allah ya ce to ƙaraso, me ya faru? Ya ce wasu ƴan tambayoyi ne na zo da su, kuma ka yi haƙuri, halin nawa ba daɗi, zan kausasa maka, sai dai ka yi haƙuri. Manzo Allah ce ba komai, yi tambayar ka. Sai ce kai ka aiko wani ɗan saƙo ya zo ƙauyenmu? Ya ce ni na aiko shi. Ya ce to kai ɗin waye kai? Ya ce ni manzo Allah ne. Ya ce to da me Allah ya aiko ka? Ya ce Allah ya aiko ni da sallah. Ya ce ya sallar take? Ya ce so biyar a yini. Ya ce to bayan wannan fa akwai? Ya ce manzo Allah sai in kaga dama. Sai ya ce to kuma sai me? Sai manzo Allah ce azumi. Ya ce to azumin ya yake? Aka ce za a yi ne na wata ɗaya. Ya ce to bayan wannan fa? Manzo Allah ce a sai in kaga dama. Ya ce shikenan, ko da wani? Aka ce sai zakka. Ya ce to ya zakkar take? Aka ce so ɗaya zaka bayar a shekara. Ya ce to daga nan fa? Aka ce sai in kaga dama. Sai ya ce kaga wannan kaga dama kaga daman ba zan yi su ba, wannan wajibin zan yi su. Ya ce duk wanda da kaga dama kaga daman ba zan yi ba, wannan da kace su ne wajibin su zan yi. Ya juya abinsa kuma ya tafi. Wanda ke nuna mana cewa in za ka yi da'awa sai ka yi haƙuri. Idan za ka yi da'awa ba sai ka yi haƙuri. Wani zai zo maka da wauta, wani zai zo maka da gidadanci, wani zai zo maka da hauka, wani zai zo maka da jahilci. To ya zama to ka iya mu'amala da kowa kamar yadda annabi ya iya mu'amala da kowa. Mai ilimi ya san yadda yake mu'amalantarsa, jahili ya san yadda yake mu'amalantarsa, wanda yake wani addini ya san yadda yake mu'amalantarsa. Kuma ƙarya kake ka ce ya cuce ka, zai maka mu'amala ne gwargwadon tunaninka yadda zaka fahimce shi. To manzo Allah yana karɓan kyauta sallallahu alaihi wasallam. To shine aka kawo masa wannan riga, riga ce mai kyau aka kawo masa. Kuma yakan ware tufafi don juma'a da kuma karɓan baki, kamar yadda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo an kawo wasu tufafi masu kyau, hulla set ne masu kyau ya kawo, sai wato aka kawo kasuwa. Sai Sayyidina Umar ya sa kuɗi ya siya, sai ya kai wa manzo Allah, ya ce manzo Allah ga wannan, ina ganin za su maka kyau, ka riƙa sawa ranar juma'a ko ranar da za ka yi baƙi. Sai manzo Allah ce ai irin wannan tufafi babu mai sawa sai mara rabo ranar alkiyama, da haka ni bai dace na sa ba, ka yi haƙuri. Sai ya ce to shikenan ba komai, sai ya tafi. Sati ya zagayo, sai ga manzon Allah ya sai irin wannan tufafin, sai ya ninka a leda ya ce a kai wa Umar bin Khattab. Umar ya ce to ni ne mara rabon kenan. Ya ce a gaskiya ban ci ta zama ba. Ya nika gari ya zo gidan manzo Allah ya ce ya manzo Allah, daga ka aika min da wannan tufafi. Ya ce i. Ya ce irinsa ne fa na baka wancan sati, kace min mara rabo ne ke sawa ranar alkiyama. To kuma manzo Allah ka aika kuma kaga sai ne zaton ni ne mara rabon. Sai manzo Allah ce ba na baka ne don ka saka ba, na baka ne ka sadar da zumuncinka zuwa ga wasu daga cikin ƴan uwanka kafirai da ba su musulunta ba. Yace to yanzu kan na fahimta, na gane, na gane. Ya samu kwanciyar hankali ya miƙawa wani. To kuma a nan ya nuna mana cewa manzon Allah ya mayar da kyautar. Manzon Allah ya mayar da kyautar. Ya nuna mana cewa ba a mayar da kyautan turare, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba nan ya nuna mana ya mayar da kyautar, an ba shi kyauta ya mayar. To shine malamai suka ce eh, ya halasta a yi maka kyauta ka mayar da shi, ya halasta kuma ka karɓa idan kana da buƙata. Sannan kuma manzon Allah da ya mayar sai ya ce a bashi ambijaniya wanda bata kai ko bai kai wanda aka bashi ɗin daraja ba. Da haka babu laifi idan mutum ya maka kyauta, idan kyautar ta fi ƙarfinka sai ka ce a bani ta ƙasa da shi, wannan duk babu komai. An kawo maka Maltina ₦500 ko 700, sai ka ce a bana shan Maltina, a bani Coca Cola, wannan yayi. Suka ce amma ka a mayar ka nemi sama da shi, suka ce wannan bai dace da ladabi ba, bai dace da ladabi ba. A kawo maka Coca Cola ka ce a ni fan ni wallahi sai Five Alive nake sha, bana shan Coca Cola. Ku ba ku masa bayani ba ne, ni wallahi bana shan Coca Cola. Kun gane ko? Wanda suka ce ya ci karo da muru'a, ya ci karo da mutunci. Duk mutumin da kai masa haka ba zai ji daɗi ba.
To amma dai mu sani, kamar yadda muka sha faɗa, baƙonka, ku riƙe wannan ƙa'ida, baƙonka kana ciyar da shi ne gwargwadon girmansa, gwargwadon darajarsa. Matarka kana ciyar da ita ne gwargwadon darajanka, gwargwadon samunka. Allah sa kun fahimce ni. Baƙo da kai, ba abincin da yake baka sha'awa za ka yi masa ba, ba abincin da yake gwargwadon ƙarfinka ne za ka yi masa ba. A'a, za ka yi masa abinci ne da tanadi gwargwadon darajansa, gwargwadon ƙarfinsa. Yayin da matarka kuma za ka ciyar da ita ne gwargwadon ƙarfinka. Ku gane bambancin. Yanzu idan ka yi baƙo, sai ka duba darajarsa da girmansa, mai ya dace ka siyo masa. Ko da kai baka ci, in dai darajarsa ta kai ka siyo masa abin da kai baka ci ya fi ƙarfinka, to ka siyo masa. Kuma ko baka da shi, sai ka ci bashi ka siyo masa, haƙƙinsa ne wannan. Da haka ba za ka yanzu misali mai girma gwamna in zai kawo mana wannan ziyara nan masallacin, fi sabilillahi farar kujera za ku bashi? A tsakaninku da Allah, farar kujera za ku bashi? Me yasa? Saboda girmansa. Yawwa. Amma idan wani ne, misali kamar mai ungu, a'a, kana jiyo ni ko ba za mu ci mai unguwa ba. Eh, to mu ce kansila, shi ma na san ba na unguwa yake ba ko? To kaga shi yazo sai mu haɗa shi da roba. Ko ba ga abin da ke faruwa a filin sauka ba wajen taro, su masu alfarma da rawani sai a ba su ɗima ɗiman kujeru, sai ga an ba abin nan dagaci katon kujera shi kadai saboda girmansa kenan. Ba za ka sauke shi gwargwadon ƙarfinka ba, za ka sauke shi ne gwargwadon ƙarfinsa. Ba za ka ba shi fiye wata ba, ya fi ƙarfin fiye wata, sai dai ka siyo masa lemun da kai kanka ma ba ka sha saboda girmansa kenan. Su kuma ayyuhan nasu sai ku haɗa su da robobi, kuma ana yi ana kula, in ka fasa wallahi za ka biya, kana karyawa za ka biya, ai mun rufa maka asiri da muka baka wajen zama. Da haka shi bako ana karɓansa ne gwargwadon ƙarfinsa, sai abin da yake so za ka bashi, abin da ba dole ka tambaye shi me kake so, me za a baka. Yayin da kuma matarka da ka auro ta, wannan za ka ciyar da ita ne gwargwadon me? Ƙarfinka, gwargwadon samunka. Liyunfiq zu sa'ati min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Da haka babu laifi a maka kyauta ka mayar da kyautar ka nemi na ƙasa da abin da aka baka. Kuma ya saba wa al'ada da muru'a a yi maka kyauta ka mayar da shi ka nemi na samansa, wannan ya saba wa mutunci. Manzo Allah ya ce fa innaha alhatni an salati, domin wannan riga ta shagaltar da ni ga barin sallata. Manzo Allah ya ce a maida masa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an Jabir bin Samura, hadisi daga Jabir dan Samura, qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama' fi salati. Wallahi mutanen da suke daga kansu suna kallon sama lokacin da ake sallah su hannu, aw la yarji'u ilaihim, ko dai in suka daga idon ba zai dawo gare su ba, sun makance kenan. Rawahu Muslim wa lahu an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, tace sami'tu Rasulullahi yaqulu, Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa naji manzon Allah yana cewa la salata bi hadrati ta'ami wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Manzo Allah ce babu sallah ga mutumin da aka halarto masa da abinci, kamar yadda muka yi magana wancan sati kenan. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, ko mutumin da dattin nan guda biyu, daudan nan guda biyu, wato suka matse shi, ba haya da fitsari. Idan kana jin tsananin ba haya da tsananin fitsari, to bai dace ka je ka yi sallah ba. Ka bari sai ka je ka biya buƙatar ka, ka samu hutu, ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ka yi dogon numfashi, sai ka zo ka yi sallah ka. Amma ba zai yi ba ka yi sallah kana matse. To shine malamai suka ce har in dai zai hana ka cika ruku'u, ya hana ka cika sujada, ka sa akwai matsuwar ba haya da zai hana ka me? Ba zai hana ka cikakken sujada, zai hana ka cikakken ruku'u, saboda kana tunanin in ka botsare to zai ƙwace maka, in ya ƙwace maka kuma to za ka yi abin kunya. To kar ka ji sallah kana cikin matsuwa da bahaya ko kana cikin matsuwa da fitsari, sai ka je ka yi bukatunsu kafin ka dawo ka zo ka yi sallar ka. To wannan hadisi ya nuna mana cewa ba a ɗaga kai a kalli sama lokacin da ake sallah. Dan manzo Allah ce a hannu a daina. Ya ja kunne cewa kar a yi, kar ka ɗaga kanka kana kallon sama, domin kallon sama daidai yake da waige.
Daidai yake da waige. To shine suka ce to addu'a fa, ba a cikin sallah kake ba amma kana addu'a. Za ga mutum yana addu'a ga yana kallon sama, ya Allah, ya Allah, ya Allah. To nan ma wasu suka ce akwai wasu suka ce babu laifi, tunda nan muhallin addu'a ne, alƙiblan addu'a ne. Yayin da Ka'aba kuma alƙiblar sallah, to sama kuma ita ce alƙiblan addu'a. Wasu suka ce babu laifi in dai addu'a ce, lokacin da kake da buƙata ka ɗaga kai kana kallon sama. To sai dai fa ka sani, kar ka ƙura ido wa wani abu lokacin da kake addu'a, dan shaidan kuma zai shigo hoton wannan abin ya suranta maka cewa to kamar shi kake roƙo. Ko gane ba, dan ba za ka zo gaban turmi ko ka zo gaban wani abu haka a tsaye kana ta roƙo kana ya Allah, ya Allah, shaidan sai zo ya suranta maka to ko wannan din ne dai shine Allah naka. Da haka ana so in za ka roƙi Ubangiji subhanahu wataala, to wato babu laifi ko da ka kalli sama lokacin da kake wato kake addu'arka. Wannan kuma saboda me? Dan a samu cikakken khushu'i, a samu cikakken nutsuwa. To haka nan mutumin da ke matse da ba haya ko matse da fitsari, to yayi ƙoƙari ya je ya abin nan. Haka mutumin da ke cikin tsananin fushi, ka san tsananin fushi yakan fitar da mutum cikin hankalinsa ko har ta kai ga yana faɗin abubuwa ma ba tare da ya sani ba. Kai ne ka shigo gida sai matarka ta bakanta ma, ta bata maka sosai, ka ji ba daɗi, kana ta farfasa, kayi ashar ɗin, kayi zagin, kayi kutufo ɗin, kayi kaza, kayi duk dai ka ji baka huce ba, kana ta tuno da abin da ta yi maka. To kaga in ka shiga sallah a wannan lokacin gaba ɗaya ma ba ma za ka san a ina kake ba, baka cikin hayyacinka. Da haka duk abin da kake cikin matsuwa da shi, to ka gama da shi kafin ka shiga sallah, musamman abin da ya zamanto darura, darura mai ƙarfi, darura mai ƙarfi. Allah sa kun gane abin da yasa ne ce darura mai ƙarfi. Zuwa zance darura ne. Idan ka je zance ka ji ana kiran sallah, zancen ka zaka ƙara sa koko sallar ka zaka je kai? Me ya kamata kai? To kuma an ce kar ka yi sallah da wani abu a ranka, kar ka yi sallah da wani abu a ranka da kake so ka aikata ko kake so ka yi. Gashi kuma kana tsaka da zance, sai kuma ka ji ana hayya ala sala, hayya ala fala. Ka tabbatar cewa zancen nan zaka yanke shi ne ba da son ranka ba, musamman an zo gabar da kake jin cewa a yanzu ne ka san ka zo zance. To nan duk za ka aje shi saboda ba zai zamanto uzuri ba, ba zai zamanto maka uzuri ba. To abin da za ka yi shine sai ka aje shi. Kaga ai zance bai kai darajar aure ba ko? Ko ya kai darajar zaman aure? Zaman zance ya kai darajar zaman aure? To amma na Aisha take cewa manzo Allah yakan kasance a cikin iyalinsa sallallahu alaihi wasallama, ya yi wasa da su, ya tambayi wannan, a yi hira, a yi nishaɗi, a ɗebe kewa. Suka ce idan lokacin sallah ya yi, sai manzo Allah ya nuna tamkar bai san mu ba, zai tashi sadab ya je ya ɗauki alwala ya buta, wato ya ɗauki buta ya alwala ya miƙe tafi masallaci. Za ka baka da wani uzuri. Da yawa samari za su je zance ana kiran sallah, sai ya ba wa kansa uzuri da hanzari cewa ai wata sunnar tana kore wata sunnar. To wannan ba sunna bace, balantana ta kore sunnar yin sallah a cikin jami'i. Dole ka tashi ka katse zancen, ka zo ka yi sallah, sannan kuma sai ka koma. Ko kai a matsayinka na uba kaga wani ya zo zance wajen yarka, amma ka lura an je an yi sallar magariba, har yanzu dai suna nan suna tattaunawa, har aka zo sallar isha'i, ka fito ka tafi sallar isha'i, ka fito ta ƙofar gida ka tarar da shi yana zaune da ita tun magariba har sallar isha'i. Kai wani irin soko ne? To kaga sai ka ce masa zo mana, baka sallah ne? Wallahi abba ina sallah. Ce to kaga na zo na shige ko a nan na tafi sallar magariba, ban ga ka tashi ba, ita ba ta yi ba, kai ba kai ba. Wannan wanda zama za ku yi kenan. Na fito sallar isha'i nan ma kuna ci gaba da zance. Ba haka ake ba, sai kai masa wa'azi. In ya gyara to, in bai gyara ba sai ka ɗaga masa jankati kawai ya tafi abinsa, kada ya ƙara zuwa. Da haka ba kowane dalili ne ke zamantowa dalili da ke sa a bar sallar jam'i ba, ko ke sa wato a gabatar da shi a bar sallah ba. Sai an duba dalili da uzuri mai ƙarfi kafin a ce to ka gama wannan shagulgulan kafin ka zo ka yi sallah. Duk wani abin da ke da alaka da duniya, cinikayya da sauransu, katse su ake idan za a tafi sallah, katse su ake. Sai dai idan misali kuna gabar cinikin ba ku ƙarasa ba, sai ku ƙarasa. Amma idan wani ya zo kuma gashi ana sallah, sai ka ce masa wani eh zan je masallaci, ko za ka jira ni? In ya ce ba zai jira ka ba, sai ka tafi masallaci ka yi sallar ka, ka rabu da shi, Allah zai kawo wani.
Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya qala, man dalat at-tatha'ub min ash-shaytan, hamma daga shaytan ne. Fa idza tatha'aba ahadukum falyah, nan ya goge, falyakzim mastata'a. Idan ɗayanku ya ji hamma, to ya ƙoƙari ya danne hamman nan gwargwadon iko. Rawahu Muslim wa Tirmizi wa zada fi salati, man dala a cikin sallah. Dama da ai mun sani hamma dalilai uku ne ke jawo hamma ko? Bacci, yunwa, gajiya. To shedan yana so duk lokacin da zaka nuna gazawarka, to shedan yana farin ciki da shi. Duk lokacin da kai hamma, shedan dariya yake, dariya yake. To kaga duk abin da zai sa shedan yayi farin ciki, to kai bai kamata ka so shi ba. To sai abin da ya zamanto dole. Da haka wannan hadisi yana nuna mana cewa mutum yayi ƙoƙari ya riƙe hammarsa lokacin da yake sallah, amma idan ya fi ƙarfin sa yayi wannan, ba zai zamanto, wato ba zai zamanto laifi ba. Har ma wani hadisin, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah ke cewa idza tatha'aba ahadukum falyumsik bi yadihi, idan ɗayan ku zai hamma to ya riƙe da hannunsa, ala fammihi, a bakinsa, fa inna shaytana yadkhulu, domin shaytan yana shiga. To a nan littafin Tawdihul Ahkam akwai ya ce Malam Ibn Hajar mai littafin Bulugul Maram ya ce ya tsallake wata gaba, wani sharaɗi daga cikin sharaɗin sallah mai girman gaske. Yace ya sharaɗe shi, ya tsallake shi. Yace babu laifi mu kawo shi wannan sharaɗin ko da babu shi a cikin littattafai littafin Bulugul Maram da ke hannunku. Yace tunda yana magana ne akan cikin sharaɗin sallah, to wannan yana da kyau. Shine innamal a'malu binniyat. Niyya sharaɗi ne daga cikin sharaɗin mai sallah. To kaga Ibn Hajar bai kawo ba a cikin littafin sa Bulugul Maram. To da haka mai Tawdihul Ahkam sai yake cewa ya kamata a ce ayi ilhaƙin wannan hadisin, ko da Ibn Hajar bai kawo ba, amma dan ya fitar da wata fa'ida to sai kawo innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Don haka niyya jigo ce daga cikin jigon sallah, sharaɗin sallah. Gane? To menene tasirin niyya a cikin sallah? Shine ayyana sallar da za ka yi a zuciyarka. Wannan sallar da kake, da wani zai tambaye ka wata sallah kake, za ka ba shi amsa. Amma idan ka ba da amsa bisa kuskure, ka zo kana wata sallar bisa kuskure, ashe ba ita ya kamata ka yi ba, to kaga nan an samu mai ikhtilafin niyya, an samu saɓanin niyya. Kun gane tasirin niyya a cikin sallah? Za ka iya tambayar da zan muku shine, shin niyya tana iya shigowa ta ratsa tsakiyar sallah ta canza sallah? Mutum ne ake bin sa sallan azhar, bisa mantuwa bai yi ba, sai aka shigo sallar la'asar, yayi alwalarsa. Kuma ina ji na taɓa ba da wannan misali, baka yi sallar azhar ba, ka shiga interview, ana tattaunawa da kai, shi interview mai tsawo ce, har aka kai ƙarfe 3, har aka kira sallar la'asar, kuma tun 12 ka shiga. Kaga har aka kira la'asar, kai fitowa kake da wuya, sai kai zaton cewa ka yi azhar, kawai sai ka yi alwalaka ka je ka shiga sallar la'asar. Ai raka'a ɗaya, raka'a biyu, sai ka tuno cewa wallahi ban yi azhar ba, tabbas ban yi azhar ba. Kana iya canza sallar da canzawar niyya. An yi raka'a biyu, kana iya cewa ah, to kawai tunda yanzu dama sallah ce mai raka'a huɗu, bari ni na canza niyyata, sai ya zamanto ni azhar nake, su kuma la'asar suke. Amma fa ba da niyyar azhar din ka fara wancan raka'a biyun ba, da niyyar la'asar ka fara. Allah sa kun fahimci tambayar. Yaya sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ba ta yi ba. Me ya hana ta yi? Niyya sharaɗi ne.
Niyya sharaɗi ne, kuma sharaɗi yana kasancewa a wajen sallah ne ba a cikin sallah.
Aha. Sharaɗi yana kasancewa ne a wajen aiki ba a cikin aiki ba. Da kuma baka zo da wannan sharaɗin ba sai da ma kai raka'a biyu. Wancan raka'a biyun babu ita. So za ka yanzu abin da za ka yi shine za ka yi al-isti'naf, sai ka sako sallar ka daga farko. Kana iya yin sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka sallami wancan raka'a biyu, sai ka yi Allahu akbar, yanzu za ka bi su sallar la'asar, amma kai da wata niyya? Sallar azhar. In aka yi raka'a biyu, su sun gama sallar la'asar, kai kuma ana bin ka raka'a nawa? Biyu. Sai ka tashi sai ka kawo raka'a biyu, Ka gama da sallar azhar, sai ka sake tashi kuma ka kawo sallar mai la'asar. Allah sa an gane, sai ka kawo sallar la'asar. To niyya tana da muhimmanci, innamal a'malu bin niyya, to innamal likulli imri'in ma nawa. Niyya tana ba ta shiga cikin zagin annabi. An gane? Ba za ka zagi annabi ba ka ce wallahi Allah ya sani ni ba da niyyar zagin sa na faɗa ba. Ha, za mu tura ka gaban Allah ka yi masa bayani. Da haka ba za ka zagi manzo Allah ba ka ce wallahi mu ba da wannan niyya muka faɗa ba. Sannan suka ce niyya tana shiga cikin saki ko ba ta shiga? Ina masu aure? Za ka saki matarka ka ce wallahi ni ba niyyar sakinta ne ba, Allah ya sani. Niyya ba ta ciki, saboda manzo Allah ya ce gaskensa gaske ne, wasansa gaske ne, gaskensa gaske ne. Ha, an fahimta? Ba ka saki ka ce kira Allah da wasa nake, ke baki san wasa, wallahi da wasa nake, wallahi ta saku. Ko gane ba? Mace ce ta ce riƙe mun hannu, ka riƙe hannu, ta ce da Allah ka sake ni, sai ka ce to na sake ki. Da saki ko ba saki? A'a, ai an ce gaskensa gaske ne, wasansa gaske ne. Nan za a tambayi niyya ko ba za a tambayi niyya ba? Kalmar saki ta fito ko bata fito ba? A za a bincike niyya? Ga kalma ta fito da wasali. Me yasa kuka ce saki bai ba? Saboda me? Ba a muhallin saki ake ba. Ina ne muhallin sakin? Sai ko ba matsala ba a saki? A'a, ko ba matsala haka kawai ana saki ko ba a yi? In aka yi yayi? To kaga magana ka ba hujja kenan. Eh? Ta ce riƙe min hannuna, sai ka riƙe hannun, sai ta ce da Allah ka sake ni, sai ce na sake ki. Idan kana da wayo, idan kana da wayo sai ta ce ka sake ni, sai ka ce na sakar miki hannun, shikenan, to kana da wayo kenan. Amma in ta ce da Allah ka sake ni, sai ka ce na sake ki, duk inda ta je, duk duniya da ta je ta ce mijina ya sake ni, in aka tambaye ka shin kalmar ta fito, ka ce eh, saki ya tabbata. Allah sa kun gane. In dai kalmar ta fito, kalma daidai ta saki, dama da me ake saki? Babu kalma ta take fitowa fili da saki irin jiki na sake ki, ba haka ba ne? Kuma an ji ta ta fito daga bakinka. Ita in ta kai ka ƙara kotu ta ce ai ka sake ni, ta ce ni na sake ki, ce wallahi ka sake ni, ta ce saboda me? Cewa ne ka sake ni kuma ka sake ni. In ka ce a ni ai na zata, a ce to ni ba hannu nake nufi ba bawan Allah, ni ba hannu nake nufi ba, saki nake nufi na aure. Eh, to riƙe min hannuna, eh, sai ka riƙe hannu, an gaba da wannan. Sake ni, ai can ta sa hannu, nan bata sa hannu ba to. Sai ka ce sakanni, sai kai kuma ka ce me? Ai mai wayo kenan malam. Kaga in mace ta kai ƙaranka akan haka ta ce ka sake ta, wallahi saki ya tabbata. Wayo kawai ta maka, amma saki ya tabbata, saki ya tabbata. Rike min hannuna, sai ka riƙe mata hannu. Da in ta ga dama sai ta ce sakar min hannuna, to yanzu kaga sakin sai ya koma kan mai hannu. Amma sai ta yi itlaƙin su ta ce sakanni, ta yi shiru, tana nufin wancan umarni daban, wannan umarni daban. Kai kuma sai ka ce to na sake ki, sai ta ce shikenan, dama wallahi tallahi na gaji da zama da kai. Sai ka ce ah, wani irin kin gaji da zama da ni, me kike nufi? A ka sake ni. Ka ce ah, ni hannu nake. Ka ce a ni ban na ce hannu.
Ban ce maka hannu ba, wancan umarni na gama da shi. Riƙe min hannu na, ka riƙe min, an gama da shi. To yanzu kuma ga wata sabuwar umarni, sakanni, kuma ka sake ni. Eh, na dawo da ke, to saki da ya tabbata kenan. Kaga nan gaba sai ka kiyaye. Amma da za ta ce min riƙe min hannuna, sai ka riƙe hannun. Sai ta ce sakar min hannuna, sai ka ce na sake ki, shikenan. Duk inda aka je zaka ce cewa kika yi in sakar miki hannunki. Saboda haka aiki na yana tabbata ne da umarnin da kika bani. Amma idan ta ce riƙe min hannuna, sai ka riƙe mata hannu. Sai ta ce sakanni, sai ka ce na sake ki, shikenan. Duk inda ta je ta ce mijina ya sake ni, wallahi ta saku.
Amma malam, ai ba da niyyar saki yake ya
Ba tambayar wannan saki ta fito daga bakinka ko bata fito ba, shikenan. To me ake nema? Inna mal a'malu binniyat. To in dai haka ne, duk wanda ya saki zai ce ban yi niyya ba.
A dai wannan fagen ne ba niyya.
Ai shin na ce maka in ka buɗe wannan ƙofa, duk wani wanda ya saki a duniya zai iya dawa ya ce wallahi ban yi niyya ba. To wannan yana tambaya cewa in ta ce sakar min hannu, ta ce sake ni, ta ce riƙe min hannu, sai ka riƙe mata hannu. Can sai ta ce sakanni, to baka ce ka sake ta ɗin ba, kawai sai ka sake hannunta. To ina saki a nan? Wannan kalmar da ta fito daga bakinka, kalmar sakin nan da ta fito sak, ita ce take tabbatar da cewa in tana son ta rabu da kai, ta maka wayo, ta rabu da kai. Musamman idan ya zamanto saura dama saki ɗaya, ta gaji da zama da kai. Kana da aure? To.
Idan kuma ya kasance ka faɗa haka, ita ko ba ta kai ƙara ba, kuma sai ta ci gaba da tafiya.
Ai shin muna magana ne akan niyyarta, tana iya canza niyya, tana iya canza niyya. In dai aka tafi akan cewa tana nufin sakin hannu, shikenan. Amma muna magana cewa duk inda ta kai ƙara ta ce ka sake ta, kuma aka ka ba da detail yadda abin ya faru, maganar ta za a ɗauka. Saboda haka ana la'akari da niyya a wasu lokutan a babin saki. Sannan kuma amma in kalmar saki fa ta fito, ba a maganar niyya. In dai kalmar saki ta fito 100%, kowa ya ganta, ya ji ta, ya fahimce ta, to nan kan ba a maganar me? Ba a maganar niyya. Sai dai idan kalmar bata fito ba, idan bata fito ba, to wannan kuma ana tuhumar me? Niyya. Je ki gidanku, kaga saki bata fito ba. Ko ba gane ba? Wannan kalmar saki bata fito ba, ana tuntubar niyya. Daga yau ba ni ba ke, wannan ana tuntubar me? Niyya. Me kake nufi? Me niyyar ka da ka faɗi wannan? Daga yau babu ciyarwarki a kaina, sai an tambaye shi me kake nufi da wannan. Amma kalma ta fito 100%, kalmar saki, ta yi maka wayo, ka zamanto shashasha, ta maka wayo. In kana da wayo kawai sai ka ce, in ta tana cewa sakanni, sai ka sake mata hannu. Kar ka faɗa.
Wannan formula wasu na cikin gida sun yi.
Wasu suna gida sun riƙe ta. Allahu akbar. To wasu ma suna ji sun riƙe ta, su ma sun gano wayan. Da haka in ta ce ma sakanni, in ta ce ma sakanni, kawai ka rabu da ita, saki hannun ka rabu da ita. Kar ka furta. Eh, kar ka furta. Gaskiya ne kuma malam. Dan wata tana nan da ba ta gaji, saura ɗaya za ta gwada. To Allah ya kiyaye. To hadisi ina je a nan ma za mu tsaya saboda wuta aka kawo. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana samu wato gwargwadon abin da ya niyya. Ina ji dole za mu tsaya a nan, mun cika awa ɗaya. Sati mai zuwa sai mu shiga babul masajid, abin da ya shafi masallaci, hukunce hukuncen masallaci kenan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ya ba mu ladansa. Tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, kuskure, Allah Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Can can ƙarshe.
Baya furtawa ba kawai haka zai yi shiru amma
Na'am. Kashe sai ka sake da. Aha. Na'am, tambayar ita ce me hukuncin masu zikiri a zuci ba sa motsa leɓensu kenan ko ba sa motsa bakinsu? Ta ce tambayar? A zikiri ana yi ne da motsa leɓɓa, a ga bakinka yana motsi. Sannan kuma ana iya yin zikiri ɗin da zuciya, shine a tafakkur, tunani kenan. Wannan ba a bashi hukuncin zikiri, tunani game da wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Wanda kaga baya buƙatar motsa leɓe, baya buƙatar motsa baki, tunani ne akan halittar sammai, halittar kasai da girman Allah da sauransu. Amma in dai zikiri ne wanda ake ba da lada a kai, akwai buƙatar mutum ya motsa bakinsa wajen ambaton Allah ɗin. Wannan shine zai fi bashi dama ya ji ya nutsu cewa zikirin yake yi. Wallahu a'lam.
Da zikirin da tafakkurin wanne ne ya fi?
Dukkaninsu suna da akwai buƙatar su ai. Ni yanzu ba zan ce maka ga wanda ya fi ba. Wannan zai sai ka yi tafakkuri, za ka tuno da girman Allah, ka tuno da girman halittun Allah da ƙasaitarsa da sauransu. Wannan duk abu ne mai kyau. Ka yi zikiri, ka yi zikiri, ka yi zikiri, sai ka yi shiru, ka yi ta tuno da kamar yadda Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Tafakkuri kuma wanda zai kai ka zuwa ga natija mai kyau. Domin akwai tafakkuri cikin halittun Allah, amma ba a tafakkuri cikin zatin Allah. Ka tsaya kana cewa to shi Allah nan ya yake ne, kan na zinari ne ko na gwal, shi mai asalinsa, wannan haramun ne. Na.
Kenan malam, zai ba laifi kenan ta ƙwallawa kamar ina daga nan wanda yake a wajen nan wajen na wannan mai naman nan ina daga nan ina yi, wanda yake wajen mai naman nan yana ina ba laifi?
Eh. Eh. Zikiri?
Eh, tunda an ce sai an motsa ne nan ba kai da zuci.
A ji kuma ai wannan ji da jiyarwa daban, sannan shela a yawa wannan kuma hukuncinsa daban.
Na ɗaga murya ta ɗaga murya.
Daga murya wajen ambaton Allah hukuncinsa daban. Manzo Allah ya ji sahabbansa suna daga murya wajen ambaton Allah, ya ce ku sauƙaƙa wa kanku, ba wanda baya nan kuke kira ba, ba kuma wanda baya ji kuke kira ba, wanda kuke kiransa yana kusa da ku kuma yana jin ku. Saboda haka babu buƙatar sai kun ɗaga murya, sai dai a wurin da shari'a ta ce a ɗaga murya, kamar lokacin sallah, babban sallah, tafiya sallar idi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka nan a wajen aikin hajji nan wato za ka yi talbiya kenan, nan ma za ka ɗaga murya, nan za ka ɗaga murya. Sai kuma wajen jihadi nan ma ana ɗaga murya. Amma dai in dai zikiri ne dai da Allah ya umarni cewa ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira, wannan ana buƙatar nutsuwa, ana buƙatar wato tintintini da tara hankali waje guda a matsayin ibada kenan, kuma ana son mutum yayi don Allah. Wannan shine ladabi na zikiri. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wannan shine, wallahu a'lam. Na'am.
Dangane da riga mai hoto.
Riga mai hoto.
Kamar misali idan rigar da ka sa hoto ne amma ba hoto na abu mai rai ba.
Idan riga ce mai ɗauke da hoto amma ba hoto na abu mai rai ba, kamar hoton bishiya ko hoton gida ko hoton wani abu dai, shi ma in zai ɗauki hankali makaruhi ne, bai kamata mutum ya shigo da shi cikin sallah ba, musamman idan hoton zai ɗauke hankali saboda zane da yadda aka tsara hoton. Kaga mutum zai zo sallah sai hankalinsa ya tafi zuwa ga hoton. To wannan shi ma makaruhi ne. Ba cewa aka yi in mutum ya yi sallah da shi sallarsa ba ta yi ba, shi ma ba cewa aka yi idan ya kalla hankalinsa ya tafi kan hoton sallarsa ba ta yi ba, amma dai ba zai samu cikakken lada da ake sa rai zai samu ba. Da haka mutum ya guji zuwa masallaci da irin su gudun kada ya shagaltar da ɗan uwansa masallata. Na'am.
Yace sallar walaha
Sallan wadaha.
kaifiyar ta nake so da kuma me ya kamata a karanta.
Za mu zo sallan wadaha. Akwai hadisi na Ummu Hani wanda ta ce ta zo wajen manzo Allah ran da aka yi fatahu Makka, ta iske shi yana wanka, Nana Fatima ta suturce shi, ta yi sallama bai amsa mata ba. Ya ce man hadi, ya amsa mata, ya ce man hadi, ta ce Ummu Hani, ana Ummu Hani. Ta ce a lokacin manzo Allah ya yi sallan walha.
Wanda kaga za mu zo akwai babinsa guda za mu zo mu karanta. Idan aka yi raka'a biyu, za ka iya yin huɗu, za ka iya yin takwas, za mu zo mu karanta insha Allah. Kuma manzo Allah ce salatul awwabina, ana kiranta salatul awwabina. In Allah ya da za mu zo kansa, za mu ƙara bayani insha Allah. Na'am. Idan an tada sallah a nan masallacin misali, wanda suka zo misali nan wajen malam awwal ba su da sallah. Ha? Nan ai an yi gaba da liman ai. Babu sallah. A so nawa muke faɗan cewa duk wanda ya sallah a gaban liman ba shi da sallah? San zuciya ne kawai da gani kamar a ina ce maka san zuciya ne da ganin cewa kamar ƙarya ake yi. Shi mutum zai ji a ni dai ba na san na yi sallah ba, ba ruwansa Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, shi dai yayi, amma yayi ne bisa son zuciyarsa, bisa tsarin da zuciyarsa ta raya masa. Amma duk wanda ya yi sallah a gaban liman kuma yana da halin da zai yi sallah a bayan liman, ba matsi, babu takura, babu cunkoso, haka kawai ka zaɓi ka rage wa kanka tazara ka yi sallah a gaban liman, baka da sallah ƙaulan wahidan. Da wanda yi sallah a bayan liman shi kuma shi kadai, manzala ce la salata liman faridin khalfas safi, babu sallah ga mutum shi kadai a bayan sahu, shi kadai. Kamar misali ana sallah nan sai ka ga mutum a can kuma zai iya takowa ya tsallako ya zo cikin masallaci, kawai sai ya shimfiɗa da dumarsa a can inda iyayenmu nan suke zaune, ya shimfiɗa da dumarsa a can ya yi sallarsa, wai da sunan yana bin me? Yana bin masallaci. Kai baka yi sallar ka kai kaɗai ba, kuma baka yi sallar jam'i ba. Me ma'anar sallar jam'i ne ka? Me ma'anar jam'i? Haɗuwa. To da wa ka haɗu? Baka haɗu da kowa ba, kuma ka je ka ce ka yi sallar jam'i, kuma baka yi sallar ka kai kaɗai ba. Sai ka kana ɓata wa kanka lokaci ne. In sallar jam'i sallar jam'i, in sallar ka kai kaɗai sallar ka kai kaɗai. Da haka ba zai ba kai kaɗai ka ware kana bin lasifika, ba bin lasifika aka ce kai ba, haɗa sahu aka ce kai. Ba ma idan misali sun kai mutum 10, misali masallaci bai cika ba, sai ga wasu kuma a can tsallake sun kai mutum 10, to waɗannan sun samu sahu kuma sun samu jam'i, amma ba su samu cikakkiyar sallah ba. Domin zala ce sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamamin sala, ba su samu cikakkiyar sallah ba. Da haka haɗe sau wannan yana daga cikin abin da yake wajibi ga wanda zai sallar jam'i. Na'am malam.
Kamar mata da suke sallah a nan gaba.
Mata ko su yi sallar su a gida ko su zo masallaci inda aka tanadar musu inda za su yi sallah.
Ba su da matsala. Su wannan
Shi ne ce maka zaɓin su da aka ba su, ko su zo masallaci kamar da manzo Allah ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, amma manzo Allah ce buyutuhunna khairul lahunna, su yi sallar su a gida yafi musu alkhairi. Da asham da tarawihi da wane ne da sallar dare qiyamul laili, ba bambanci, duk wacce ta yi sallah ko yi sallah a gaban liman bashi da sallah. Za ku daina ɓata wa bayan Allah lokaci, sun zo suna sallah wallahi ba su da sallah. Ko ku tanadar musu inda za su yi sallah a bayan liman, ko kuma su yi sallar su a gida. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma da yawa za ka ga haka din yana faruwa a ina. Hatta wannan masallacin ina faɗa ina maimaita, wannan masallacin juma'a rabi masallatan wajen ba su da sallah, don rabin su a gaban liman suke sallah, rabin su. Akwai wani mun taɓa wannan karatu, na zo shi na gan shi yana kuma wani yana jin kunya na wani rurrufe kansa. To me zan ba duka da ke ina ji ya taɓa jin mu yi wannan karatu ne a wani waje, kawai sai na gan shi ya kafa da dumarsa a nan, ya zo sallan juma'a wannan masallacin ya shimfiɗa a gaban liman, kuma ya gani kuma yana nun sosa kai. Na ce ba ni na hana ba, bawa Allah yi sallar ka in kana ganin daidai ne yi sallar ka, amma abin da aka yi ijma'i akai kenan.
Yanzu kai magana akan zane, to masu hoto fa?
Masu me? Hoto ne?
Kyamara.
Hoto in na kati ne haramun ne in ba na darura ba, sai dai na passport. Amma in na kati ne kawai a ɗayin hoto tarat na tarihi a je a ajiye, duk haramun ne. Na'am. Na'am. Wani lokaci idan mutum yana sallah, eh? Eh, nafila.
Idan mutum ya yi je ruku da sujjada, wani lokacin sai ya manta shin raka'a biyu ne ko uku ne?
Eh, idan ya zo yakan samu ruɗani, raka'a biyu ko uku.
Shi ne ke cewa na yi shin akwai wata addu'a da mutum zai yi Zai daina irin waɗannan abubuwa.
Eh.
Na san dai shaɗan da yake kawo irin waɗannan abubuwa.
Wato idan mutum yana buƙatar kowace irin addu'a, matsalar shine sai mu ji cewa sai da larabci. Shi Allah maji roƙo ne, ko da Hausa ka roƙi Ubangiji Allah zai amsa maka. Sai dai watakila tambayar da ake, ko manzon Allah ya ba da wata addu'a da take da alaƙa da wannan matsala. In babu a nassi da manzon Allah ya addu'a, ya koyar da wata addu'a akan wata matsala ta musamman, to kawai ka yi addu'ar ka da Hausa. Allah ya san ka kai Bahaushe ne kuma yana jin yarenka. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Bambancin harsuna Allah shi yayi su. Don haka ko da wani yare kai Ubangiji yana ji. Da haka in mutum yana yawan samun rudani a cikin sallah, to idan zai shiga sallan ya du'aul istifta, ya nemi tsari daga shaitan, sannan kuma ya dage ko da a wajen sallar ne ya ta roƙon Allah ya raba shi da wannan waswasi. Na'am malam. Roƙo kake a riƙa jan hankali a ko da yaushe. Eh, saboda gaskiyar magana,
Zuwan mata masallaci
zuwan mata masallaci yanzu hatsari ne,
musamman lokacin
musamman lokacin idi. Eh.
Saboda ba dan komai ba, waɗansu kawai ado suke da mata.
Eh.
Kuma su sanya ake a gani na ina
Sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan magana da ka faɗa, haka na Aisha ta faɗa tun tana da rai. Ta ce da manzon Allah yana raye ya ga abin da mata suke yi a masallaci, ya ce wallahi ita ta sani da manzon Allah ya hana su, amma ya za a yi tunda bai hana su ba, mu ba za mu hana su ba. Ɗan gidan Abdullahi ɗan Umar, sai na Umar, Abdullahi ɗan Umar ya ce da ɗansa, manzon Allah ya hana ku, kar ku hana mata idan za su je masallaci, kar ku hana su, la tamna'u ima Allahi masajidallah. To shi kuma yaron ya ga irin fasadi da barna da mata suke a masallaci, ya ce wallahi sai mun hana su. Haka ya faɗa wa babansa. Baban ya ce ina cewa da kai manzon Allah ya ce kar a hana su, ka kalle ni ka ce da ni wallahi sai kun hana su. Ya ce tashi ka bani waje, wallahi ba zan ƙara maka magana ba har duniya ta daɗe. Ba a mayar da maganar manzon Allah. Allah masanin gaibu ne, ya san duk al'amuran da za su faru, kuma ya sanar da manzon Allah ya faɗa wa duniya la tamna'u ima Allahi masajidallah. Allah ya san komai da zai faru. Da an so a hana su ɗin da sai a ce to a gaya musu kar su je, ko da a wancan zamanin ko nan gaba kar su je. Sai dai idan za ta saba wa shari'a, misali za ta saka turare, to manzon Allah ya hana su. Sai ka ce mata ban hana ki zuwa masallaci ba amma kar ki sa turare, ban hana ki zuwa masallaci ba amma ki kiyaye ladduba kaza, ban hana ki zuwa masallaci kaza ba amma da sharadi kaza. Sharadin ya zamanto ba taka bace, sharadi ne na addini. Kar ki saka turare, kuma za mu je tare da ke mu dawo tare da ke, aka idar da sallah mu dawo. Wannan duk babu laifi. Amma duk abubuwan da kake tunani yanzu ana zuwa ado ne da su sallan idi, ana tafiya da mata ne don a nuna ado, a nuna kayan sallah da ƙunshi da wane ne, duk wannan tunanin na Aisha ta yi. Ta ce da manzon Allah yana raye ya ga abin da mata suke a masallatai, ta ce na tabbatar da annabi ya hana su, amma tun da bai hana su ba ya zami? Haka ta ƙyale su, aka ci gaba da zuwa da su masallaci. Ko ba ma mata ba ma mu kanmu mazan, abubuwan da muke da manzon Allah yana nan, wani abu ai za ba haka zai kasance ba, amma ba kai saka hana ba. Ko mazan kowa ne ke zuwa masallaci don Allah? A mazan sai ka ce a daina zuwa masallaci saboda wasu mazan suna zuwa masallaci ba don Allah ba. Mutane nawa ne suke kullawa baya samun dama yin magana da ita, amma yanzu tunda an bata dama ta zo ta hajjidi, shikenan sai su shirya daidai ina bakin rijiya ko to za ki ganni daidai na sako riga kaza, da Allah in aka tashi karki wuce ki tsaya da Allah, kawai ni ganin ki nake so ne. Ita kuma ta ce ba komai nawa, shikenan. Kaga shi dai ba sallah ya zo ba, ya zo da biyu, ya zo ya yi sallah sannan kuma ya ga budurwarsa. To daga nan kuma ta barna sai ta kunno kai. To ko ba komai wata za ta ga tactics, za ta koyi dabara, ta ce ashe dama ana ka, ta ce ke jiya ni ma haka na samu ma muka yi magana da shi, ke ma ki kira naki. To shikenan sai ga an zo ana cika masallaci da nufin soyayya ba da nufin sallah ba. Amma duk da haka dai ba za ka hana kowa zuwa masallaci ba, kawai kowa ya kyautata niyyarsa ya zo don Allah.
In ka hana su, ka saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarin bayanin da muke so game da su wanda suke sallah nan, ya kamata in azumi ya dawo a ce musu ba su da sallah ne?
A'a, ni zan ce ba ka gaya musu ba, karatu muke ba.
Sai misali ai ka ce ba su da sallah.
To kuma sai in ce ma ga matakin da zaka ɗauka? Ai ba ni zan gaya ma matakin da zaka ɗauka ba. Ni dai na faɗa cewa za mu karanto maganganun duk malaman mazhabobin nan, Hanafiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Malikiya, duk sun tafi akan cewa duk wanda ya sallah a gaban liman ba shi da sallah. Ba mu gama wanda ya saba ba. Ni dai ban ga wanda ya saba ba, cewa ne babu ba.
Wai gaskiya sawa.
Sallah a saman masallaci wannan ya halasta. In ka tafi harami ma ba gabe ne ba, ko babu? Aha. Sallah a saman liman wannan baya, liman yayi sama shine aka karhanta. Kai wani lokaci ma aka ce bayi da sallah in yayi sama, ya zamanto yayi sama shine kadai a sama, kowa yana ƙasa.
Malam,
Amma mamu yana sama, liman yana ƙasa.
Malam, ɗaki na ba su za a iya yin sallah akan karaga?
Ɗakinka ba space?
Sai za ka yi sallah, za ka iya.
Ka daure ka yi aure mana to. A kawo ma katon kujera da gado da suit. Allah, ka tsaya kana takura kanka a cikin shago. Larura ce. Ka san naji Daura yana cewa duk wanda bai aure ba ya kamata wata 3 a ji ana duba kwakwalwarsa, don wata rana zai yi cizo. Allah ya kiyaye. To ya kamata mu takaita saboda na'am malam. To malam, a cikin karatu da muka yi, ya bar shi a baki, kuma shi yake limanci, mamu ne? A in dai mamu ne kaga shikenan, bai takura wa kowa ba, bai matsa wa kowa ba. Amma in liman ne kaga ya za a yi karatu da majina a bakinsa? Hamma wannan shi ma akwai wasa ai, mutum zai yi hamma sai ya wani sauti haka, wannan kaga ya sa wasa a cikin sallah. To ma'azzam.
Wanda yake sallah yana tunane-tunane kuma ya yi addu'a don ya daina kuma bai daina.
Me hukuncin mutumin da yake sallah yake yawan tunani kuma ya addu'a dan ya daina kuma bai daina ba? Sai ya ci gaba da addu'a, zai daina insha Allah. Ya ci gaba da addu'a ya nutsu sosai. To malayu ba kai ne ƙarshe.
Wannan dangane da hadisin da muka karanta.
Dangane da hadisin da muka karanta.
Da kai bayani akan cewa duk wanda ya furta saki matar ta saku.
To.
Malam, abin da nake shi ne ga hadisi ne. Wannan da yake cewa innamal a'malu Wannan shi ne nake so in bambance da wancan.
Bin niyat.
Shin amma ne da wannan, wancan kuma kasa ne ko ba al'amari?
Gashi manzo Allah ya ce gaskensa gaske ne, wasansa wasa ne. Eh, gaskensa gaske ne, wasansa gaske ne. Ai haka manzo Allah ya faɗa. Shi innamal a'malu binniyat. Ai shi yasa na kawo maka yanzu, kaga misali mutum da ya zo ya zagi manzo Allah ne, a ce masa ya ce wallahi ni ba nufin zagin sa na yi ba, sai mu karɓa. Ana maganar Allah ne zai maka hukunci da niyyarka, amma mu za mu muna hukunci ne da zahiri. Ko gane ba? Kamar yadda Umar bin Khattab ya faɗa, yace da mutane ana kama su ne da wahayi, yace yanzu kuma gashi babu wahayi, yace don haka za mu kama mutane ne da abin da suka bayyana mana. Matukar mutum ya bayyana saki wa matarsa, ba zuwa kuma a ce a da wasa ne ko da gaske ne ko waye, ta ji kuma ita yake nufi, sai mai kuma shikenan. Ta ji kuma ita yake nufi, kuma kalma ce ta saki 100%, babu wani shubha, kuma ita yake nufi, kuma kalmar ta fito, kuma sai a zo a ce a wallahi a duba niyyarsa. In dai haka ne, to duk wanda ya saki in yana so ya dawo da matar sai ce wallahi Allah ya sani ni dai ba niyyar sakin ta ne ba, kuma ya faɗa kalmar saki, to kaga da duk saki za a rushe su kenan.
Wannan ni abin da nake cewa shi ne kamar wannan innamal a'malu binniyati yana nufin kamar umumi ne gaba ɗaya a duk nau'ukan ayyuka. Wancan kuma hadisin da aka yake cewa abubuwa guda uku, cewa wancan kasa ne ake.
Ina gaya ma shi innamal a'malu binniyat, ana maka magana hukuncin da Allah zai maka hukunci ne da niyyarka. La yu'akhizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum ko bima aqadtumul ayman, cikin Bakara da Ma'ida. Kaga ai Allah ya ce baya kama ku, sai dai na kama ku ne da abin da me wannan hukunci ne tsakaninka da Allah, innamal a'malu binniyat. Amma mu hukuncin mu da kai Hukuncin mu da kai kawai in ka fito fili ka faɗa shikenan. Sai dai wani babin ana iya tambayar niyyarka, amma babin da ba za a tambayi niyyarka ba, yaushe za mu tsaya a ce yanzu mutum ya saki matarsa sai ya zo a ce da Allah da kace ka sake ta, da Allah niyyar saki kake? Ko ba gane ba? Mutum zai furta kalmar saki kuma ita yake nufi, kuma a zo a ce masa da Allah tsakaninka da Allah lokacin da ka sake ta da niyya ko ba niyya? To in haka ne kowa zai za a rushe sakin sakin. Ka fahimta malam? Yawwa. Wannan yana tambaya cewa da Allah menene riya, kuma ya ake gane riya ta shiga a cikin mutum, kuma wace addu'a ake yi domin tsira daga riya? Riya dai shine yin aiki da asalin ta ana yi ne don Allah, amma mutum ya zamanto nufinsa ba Allah ba. Asalin aikin ana yi ne don Allah, amma shi kuma ba Allah yake nufi ba, ko yana nufin Allah tare da wani Allah. Ita ce aya cikin suratul Kahfi: qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Karka tarayyanta Allah cikin niyyar aikinka. Duk abin da kake ya zamanto innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Riya tana daga cikin aiki mai wahalar yaƙa. Za ka iya yaƙar komai, amma ita za ta iya makalewa ba ta tafi ba, tana tare da kai. Tana iya makalewa a jikinka tare da kai, ba ta tafi ba. Kai kana zaton ta tafi kuma ba ta tafi ba. Kawai shine yadda za ka gane riya. Duk aikin da ba zan gaya muku abu guda biyu, duk abin da aikin da kake don Allah tsantsa, sai wani ya kushe sai ka ji zafi, to akwai alamar riya. Allah sa kun gane. Aikin da kake yi tsantsa sai wani ya yaba ka ji daɗi, ko wani ya kushe ka ji zafi, to akwai alamar riya. Amma abin da nake nufi yanzu, ka ɗauko azumi, yau ka tashi da azumi, yau ba Alhamis ba, ɗazun kana da azumi a bakinka, azumin Litinin da Alhamis. Kaga azumi akwai wani abin da ɗan adam yake mora a ciki na azuminka? Akwai wani abin da ɗan adam yake mora a ciki na azuminka? Kana yi ne kawai tsantsa don wa? Don Allah. Sai wani ya baka fiye wata, sai ka ce ba komai, ai kawai ba zan sha ba. Sai ya ce a ana gane yanzu, sai ka ce kana azumi, bayan mun sani ma talauci ne, rashin abin karyawa ta sa kake azumin. Sai ka ji zafi, to riya tana cikin ibadarka. Sai wani ya yabe ka ya ce ka ji maza auliya ullahi, eh, sai ka ji daɗi, riya ta shiga cikin aikinka. Sai an wayi gari kushen mai kushe, yaban mai yabo baya maka tasiri. Amma duk ran da aka waye gari aikin da ake yin shi don Allah tsantsa, karatun Qur'ani da kake yi kana yin shi ne don Allah tsantsa, sai wani ya zo ya ce wallahi da mun sani talauci ne, rashin aiki ne ya sa ka karatun Qur'ani nan, kana samu wani aikin kamfani wallahi na san ajiye shi zaka yi. Sai ka ce ni kake gaya wannan magana? To ka damu kenan, akwai riya a cikin aikinka. Ko wani ya zo ya ce maka a'a auliya wallahi ana aikin ba, sai ka ce ai na fi saboda shekara 20 ina wannan karatu, kai sai yau. To nan ma riya ta shiga ciki. Shi ne zaman to duk abin da za ka yi inna ma in dai ibada ce, sai dai idan abin yana da alaka da ni duniya. In an yaba ka ji daɗi, wannan babu riya. In an kushe ka ji zafi, babu riya. Kamar misali tela ya yi ɗinki mai kyau ya sakale a jikin ƙofar ɗakinsa, ƙofar shagonsa, sai wani zai ce kai wannan ɗinki ya min kyau, sai ka ce ai ina yi wanda ya fi wannan kyau ma. Wannan babu riya a ciki, abu ne na me, na duniya. Amma da ibada kake yi sai ka ce a yau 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 ka sani ai na daina ina yi, ka rushe aikinka. Haka in ya zo ya yaba ya kushe sai ka ji zafi, ka ce zan gyara insha Allah, amma wallahi ban ji daɗi ba, ni na zata kowa in ya zo zai yaba, sai ka ce zan gyara, wannan babu riya a ciki. Shine sai da Aliyu yake cewa, kamar yadda mai littafin Alkaba'ir ya faɗa, sai da ya kawo magana, sai da Aliyu yake cewa alamar riya shine in an yaba ka ƙara, in an kushe ka daina. To shine alamar me? Riya. Kawai simple da ka gane. Yadda aka yi addu'a, ka yi ta addu'a ko da Hausa ka yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika minar riya. Ko duk lokacin da ka ji son burgewa ya shiga zuciyarka, ka yi ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko ka shagaltu da wata addu'a, insha Allah Allah ba zai kama ka ba. Sai ka yi yaƙi da shi sosai. Magabata suka ce babu abin da suka yi fama da shi a rayuwarsu, ga karatun ga ilimin, Amma suka ce babu abin da ya fi ƙarfin mu irin yaƙi da riya. Yaƙi ne mai ƙarfin gaske, saboda yanzu zamani ne na son burgewa da son kaza son kaza. In Allah bai karɓa ba, sai ga mutum ya ƙare kawai, ladansa yana wajen masu comment da masu sharing da waye, duk ladansa yana nan, ya gama cinye ladansa a nan duniya. Allah Ubangiji ya tsare. Ƙaramin shirka ce. Wanda yake cewa mutum ne yake bi na kuɗi, kafin na biya shi sai Allah ya masa rasuwa, shi ma ana bin sa kuɗi, zan iya biya masa wannan kuɗin da yake bi na, in biya masa wancan bashi tunda babu wanda ya san ana bin shi? A'a, in ka ƙyale wancan da ake bin sa, ka je dai ka sanar musu, sai ka ɗauki kuɗin da ka san yana bin ka, ka samu magadansa ka ce gashi, amma fa na sani wane yana bin sa kuɗi, ku je ku biya masa. Shikenan, kayi abin da yake maslaha kenan. Tambaya ta ƙarshe, menene bambanci tsakanin makon sahabbai wai da su Ahlus sunna suke yi da kuma maulidi da 'yan ɗariƙa suke yi? Yace menene ta fannin bid'a? Dan na ji suna cewa kun ce maulidi bid'a ne, kuma kun zo da wani sabon abu wai shi makon sahabbai. To ni ban san makon sahabban ba, a ina ake yi? Lecture aka yi? To lecture haramun ne? Lecture haramun ne? Da ba a lecture?
A wai irin wannan wai sai shekara ta zagayo da.
A'a, a'a, ka je dai ka yi tambaya akan makon sahabbai.
A ba ni na faɗa ba.
A je a yi tambaya akan makon sahabbai. Ba maulidi ba ne, kuma ba suna yi ne don maulidin sahabbai ba. Karantarwa ce, lecture ce, kuma lecture tun ba yau ba ake yi. Eh, a'a, to sawa lecture suna laifi ne? Ba ana littattafai a sawa littafi suna ba? Domin bambancinsa kuma ka yi lecture ka sawa lecture. Za mu yi magana ne yau akan falalan Nana Aisha, sai me? Za mu yi magana akan falalan Sayyidina Hussein, sai muka kira lecture falalan Nana Hussein na wato Nana Fatima, sai ya zama bid'a.
Ina jin hakan aka ce.
Mala, an ci ai duk kusan ƙarshen shekara wani azumi ya gabato, ahli sunna suke yin wannan abubuwan.
In azumi ya gabato, to sharri ne.
Shekara 2 kenan da.
Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.